Allah mamman da. Hai! Kai mai shago. Omo za ka ban.
To wanne daga ciki?
Omo wanda ba zai koɗa min da tankin babur ba.
Kuɗar da tanki kuma?
Wato za ka yi mamakin haka. Abin da ya sa na gaya ma haka. Ka san ina kabu kabu. Kuma an aka yi sallah asuba nake fita. In Allah da in na fitan nan kuwa ƙarfe 7:30 zuwa 7. To ina India ko China. Dan akwai lokacin da na taɓa zuwa China ne, shi ne yasa nake gaya ma wannan kalma. Na je China, na gama zuwa China nan sai na kiliya don ɗan Chinese.
Let's go!
Sai yake tambaya ta, kai from where? Sai na ce from Nigeria. Sai kuwa ce min, ya na ga tankin babur ɗin ka ya kokkoɗe. Suka kama ni suka ci tarata. To shi ne yasa ni wannan abin nake tsorata da shi, dan ni ba ni da gun aiki in ba can ba, kullum kuma a gida zan kwana, kuma kullum gari na wayewa zan koma ƙarfe 7 na safe na je can.
What?
Ka ji dalili na. Eh, Allah da iko yake.
Kai, wannan shi na taka. To ai labarin ka kusan ɗaya yake da nawa.
Allahu akbar.
Kusan ɗaya yake da nawa. Kaga wayan nan na kai sati ina sayan kati ina sa mata. Amma ya ƙi shiga.
Ka iya sa ba ne?
Ba haka ba ne, daga ƙarshe na je kamfani sai suka ce min ai wayata ta cika da kati. Ba za ta ƙara karɓar wani katin ba.
Ta cika da ƙarya dai. Ni za ka yi ƙarya banza ƙarya wofi maƙaryaci. Wallahi in bazan daga shagon nan.
Kai?
Allah ya yi wasan kula da shagon nan.
Kai da kace ka je China, ban ce kai makaryaci ba, he kai zaka kalli girma na da fuska ta kace min ina ƙarya.
In zo siyan oman ni ba tanki na ce ya koɗe ba. Dan na ce ma tana ƙarya ne. Ƙarya banza ƙarya na ma fasa siyan oman. Na fasa siya. Wallahi in ƙone shagon nan ko. Wallahi in ƙone shagon nan wallahi. Allah. Na bace kuma oman an fasa siya. Wallahi in ƙone shagon nan wallahi Allah. Kai. A gidan uban wa ka taɓa ganin wanda ya abun nan? Wanda na Ah.
Alasa, kai da wa kake ta faɗa?
Wai ya zo ya kalla a garin nan har da ɗan da zai zo ya same ni. Ya kauda min ƙarya saboda ba da mutunci. Saboda gizo ne ya nono ya bashi. Ye,
Kai da kowa ya maka shaida baka faɗa.
In ba taɓa ni ba bana irin wannan abun. Mu zai zo in nuna jarumta. Jarumtarsa ta banza ta wofi. Kar ki manta fa ni fa zan fara na je fa. Muka taho a mota ta ki tashi. Ta mutu. Motar ta mutu ta ki tashi a batir ɗin wayata na cire na bayar aka tashi motar. Kuma ni zai gaya jarumta.
Gaskiya ne wannan magana haka take. Domin ka tuna min da wani labari da mai gidana ya bani.
Eh.
Ya ce min kun taɓa zuwa farautar giwa. Da ya farauto wannan giwa ya ɗora ta a ka.
Eh.
Wato shi ne ya gaya min cewa kai ne ka feɗe mishi wannan giwa.
Ni ɗan litin.
Shi.
Saboda kin ɗauki mijinki mahaukaci, maƙaryaci, ɗan gizo, shi ne ni ma za ki zo ke wallahi hin kauɗe ki wallahi hin kullar da ke wallahi.
Ka dake ni wallahi ka daki shari'a.
Ban da ke ki ba fa.
Ka zauna lafiya.
To kai ki kare min kare giwa.
Kai da ka zo nan ka shimfiɗa min ƙarya in ba kai ba a gidan uban wa aka taɓa tashin mota da batirin waya?
To a gidan uban wa kika ga batir ba a rubuta ma batir ba, duk batir batir ne, ba wani batir da ba batir ba.
Allah matsani ka
Zo ki ce min giwa ke ai ke ka giwa.
Bawan Allah ina zuwa?
Nan za ka kai ni Bawaro.
Ok, nan Bawaro.
Pap, ni mace za ta kalla ta kallan ta min ƙarya ta banza ta wofi. Har mijin nata banza mijin nata wofi ragon banza ma irin wannan waye da tsaye da ka ta yi.
Bawan Allah haƙuri ake a rayuwa, haƙuri zaki yi.
To wace jarumta ta nuna min matar da banza ce. Eh, Ni za a gaya jarumta nan fa kasuwa na je na siyo jaki na siyo amma da na zo da jakin nan ina zuwa da shi gida na sai na ga jakin nan ashe bakin sa har da hakurin maka ashe ya je Saudiya ya fi so 20 jakin nan.
Sai ana haƙuri. Shi jakin.
Jaki mana.
Allah mai iko.
Kuma har da wata ƙarya da Ina jin ka.
Bawan Allah kana ji na? Ka ga yanzu saurin nan da nake?
Eh.
Ka san ina za ni?
Eh.
Yar sarkin aljanu ce take so na. Yanzu bangon duniya zan tafi zan je in ɗauko ta zan kai ta Madina makarantar da take karatu.
Ita yar sarkin aljanu?
Eh mana.
Kai. Kalle ni nan ka gani. Wallahi da kai da babur ɗin zan harba ku cikin wannan ramin.
Kai na fi ka rashin kunya kana so in kakkafa ka zan sumar da kai. Na fi ka hauka. To, na fi ka hauka. Kai renin hankali.
Gafa. Da kana fasa hawa. Ha. Mutane ya ƙarya. Irin wannan ya kwana a mana ruwan sama. Ana nema rahin mutunci Allah da kaɗa. Ragargaje kan da ki banza nuna ma Ebola ma ka je ka tambaye shi bayan da yake da ni. Allah Ebola ma nan da kake gani ka je ka tambayi labari na a wajensa in baka san ni ba. Ragargaje kan ragargaje banza ragargaje wofi. Makaracin banza irin wayannan suna gari ma ta za a samu ruwan sama. Yasa ya a gama ruwa a wani garin nan ko oho. Makaracin na fasa hawa babur. Ai amini na. Na'am. Wato abin da yake faruwa shine mutane yanzu gaba ɗaya ba a tausayin ba daga dawowa ta.
Kake faɗa a hankali.
Sati na 3 ba a jeji ba. Mota ta lalace mana, an rasa yadda za a gyara ta.
Na jin ka.
Muna jejin nan babu bakaniken da ba ɗauko a gyara motar nan ba, an kasa gyara ta.
Check this out, right?
Sai da aka koma Germany, aka je aka ɗauko wani bakanike. Ko Dakta Munguli ke, ko waye? Shi ne izo kunce injin nan ya ɗauke tsam. Da ya je kunce injin nan, sai aka ga ashe wai sauro ne ma a cikin injin nan. Ya haihu da 'ya'yansa ya tokare fistin ɗin nan.
Ya tokar piston.
Eh, shi ne motar take tashi ai.
Ku duk magagar kun banda ƙarya ba abin da ku iya. Ba ku ga mutane gaskiya ba. Wata shekara za mu je aikin haji. Jirgi aka kawo shi tafke ke malam, mutum 570 aka loda. Ana tafiya malam a sama su dudu dudu. Sai ga kasuwa angulaye. Ka san su ma suna da kasuwa a sama.
Ungulin.
Suna masu sai da barkono na yi, masu sai da daddawa da citta suna a kasuwa angulaye. Ah, malam sai tayar jirgi sai ta faci. A sama. Me bayar da umarni ya tambayi mutane da Allah ko akwai wanda ya zo da jack. Sun manta jack ɗinsa a airport. Raina ya ɓaci. Malam, ni na fito aka buɗe ƙofar jirgin nan. Na je na samu kwiɓi na, kaga ya wannan?
Eh.
Haka da tokar gefen jirgin na ɗora. Ya wannan.
Shi jirgin.
Eh, aka kwance taya aka mayar.
Ka kai ce ka zuba min ƙarya. Saboda makaraci ne kai.
Yanzu wannan ƙarya ce.
Ka riƙe ta tsoron Allah.
Nan ba abin da bai faru a wajen mai shayin nan kowa ya sani. Rannan ya je na fasa kwai. Kowa ya sani a garin nan wani abin ya faru. Yana fasa kwai, yana ji ana ihun tirela. Ba ya wannan. Ba ya wannan. Can ma yana fasa wani kwai, sai ga tirela da lodin siminti. Tap, ta faɗo akan tebur.
Akan teburin.
Aka tambayi direban ya aka yi haka, ya ce wai can wajen Jas ya je wata kaza tana ƙoto ta take shi, shine faɗo a kwai.
Duba girman Allah ka tafi. Kai jama'a, kai. Amma nan gidan ne hannu ne bai kan di. A yi suna nan. Kai.
Salamu alaikum. Mala Lasan. Wanda ka fito ka zo mai magana harka da yanda za a yi kuɗin na ya fito. Wannan ƴan garwa galan ɗin ka kuskura kuɗin su bai samu ba.
Kai bako ne ne.
Ah. Mala Lasan.
Babban amini.
Ya kake a garin?
Wallahi lafiya kalau.
Ai na zo nan na ta kwaɗa sallama saboda mutanen ka ne suka matsa. Wannan ƴan garwa galan ɗin nake so in san yadda za a ɗauki kuɗin su a ba su. Saboda ba su da sana'a, sai dai mutum a haɗa mutane i wani gari can ya itare.
To, ni ka gani nan yanzu a ɓacin rai nake, magana ta gaskiya.
To,
Dan a yanda ka gani nan da yanzu na yi kisan kai ma ina jin.
What?
Dan da haida ka ji ana gobe zan tashi da azumi.
Yeah!
To ai haƙuri za a rinƙa yi, ka san shi tashin hankali ba a son sa. Manzo Allah ya fi son masu kawo lumana da kwanciyar hankali cikin al'umma kan masu kawo fitina da tada hankali.
To haka ne.
Eh.
Ka daɗe zuwa ne?
Yanzu nan zuwa na kenan.
To ai na yi mamaki da ban ganka a jike ba.
Ban gane a
To ai ruwa ake ta tafka gashi nan gindin transformer. Ya karya bishiyoyi, ni ma da kyar na sha yanzu daga wajen.
A yanzu wai a can din ne ake ruwa?
Let's go!
Ai ruwa ake gaba ɗaya, ruwa ya karya bishiyoyi, ni ma da kyar na sha.
A ba zan mamaki ba. Saboda ni abin da ibani mamaki a rayuwa, ko da yaushe rayuwa tana tsorata ni. Ni ɗin nan da kake gani, gwamnatin ƙasar mu ta biya mana kuɗi muka tafi America karatu. Da muka je America na zauna ina kallon TV a America, a Washington.
Let's go!
Can Washington.
Haka ne.
A'a. Ina cikin kallo, ina cikin kallo. Sai na gano wani abu wanda mu a nan Najeriya ba mu gano shi ba. Amerika ta zauna ta yi rubutu da Majalisar Ɗinkin Duniya cewar ana kashe mata sojoji barkatai haka kurin ba dalili. Sai suka gano wata hanya, sai suka je suka so irin ragunan nan masu bakin abu.
Eh, na gane su dai.
To ɗan rago ƙarami yanzu, ɗan rago na wata 6. In ya ɗana AK-47 sai ya ƙarar da bataliyar sojoji kamar 6,000.
Shi ragon.
A Amerika.
Kawo ɗauki.
To, Allah sarki, me ya
Ya ne, ya ne?
Wani bawan Allah ne ya zo nan daga bakunta ya aje trailer shi cike da lodin rodi.
Eh.
Wani jaki ya kafa kai. Ya dinga gagaya malam ya saura taya gaba. Ya cin yanda ka san karas haka yake ɗiban.
A can ɗin? A can ɗin?
A nan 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 nan.
Ta, bayan Allah.
Ku taimaka min.
Me ba
Na shege ne.
Wallahi kwato.
Kwatowa.
A ba da kake. Wallahi kake ka maka.
Wa dukan san Allah.
Wa da girman cizo.
Taimaka Cizo ki.
Da girman cizo. Allah da
Likita ma ya cike shi wallahi. Wallahi.
Wallahi
Wallahi kwato wallahi. Wallahi kwato wallahi. Ku taimaka min.
Ah, hauka ake. Za ka zo ka firgita ni?
Ba sai na buya ba shege nake. Wallahi Allah ya lafa.